Sai kasancewa tashar mu ta Himma TV. An samu daidaito tsakanin manyan mawaƙan Arewa guda biyu. Fitaccen mawaƙin nan wanda ya fice a arewacin Najeriya da ma maƙotanta, wato Adam Fasaha, tsohon mijin jaruma Momee Gombe, da kuma abokinsa kuma amininsa kuma abokin sana'arsa, wato Hamisu Breaker. Wanda suka samu saɓani na rashin fahimta a kwanakin baya. Bahaushe yana cewa tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani. Shi kuma sulhu a kowane lokaci alkhairi ne, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'aninsa mai girma. Mai sauraro, idan baka manta ba, tsawon lokaci mawaƙan guda biyu Adam Fasaha da kuma Hamisu Breaker sun samu rashin fahimta a tsakaninsu tun bayan rabuwar auren Momee Gombe da kuma Adam Fasaha, wanda a lokacin al'ummar gari kowa ke ta faɗin maganganu son ransa akan saɓanin da mawaƙan suka samu. Tun a lokacin da jama'ar gari sun hura wuta tsakanin mawaƙan Adam Fasaha da kuma Hamisu Breaker, wanda hakan ne ya yi tasiri sosai a tsakanin mawaƙan guda biyu. Shekara ta 2022 ta zamo shekara ta sulhu da kuma fahimtar juna. Shekara ce da ta shigo da alkhairi musamman ma a masana'antar shirya fina-finai. A yanzu haka mawaƙan dai sun fahimci juna, sun yafe wa junansu abin da ya faru a kwanakin baya. Adam Fasaha ya wallafa sabon saƙon fatan alkhairi da kuma murnar shiga sabon shekara zuwa ga abokinsa kuma amininsa kuma abokin sana'arsa, wato Hamisu Breaker, a shafinsa na sada zumunta. Ga abin da ya wallafa kamar haka a shafin nasa. Barkanmu da sabuwar shekara ta 2022, abokina Hamisu Breaker Ɗorayi. Ina yi maka fatan alkhairi da samun ƙarin nasarori a rayuwarka. Alkhairin da ke cikin wannan shekarar Allah ya bamu shi, dukkan wani sharri da fitina Allah ya kawar mana da shi, dukkan wani saɓani ko rashin fahimta Allah ya daidaita mana shi. Bayan lokacin da Adam Fasaha ya wallafa wannan saƙo zuwa abokin nashi kuma abokin aikinsa kuma abokin sana'arsa, wato Hamisu Breaker. Hamisu Breaker ya yi godiya sosai ga abokin nashi Adam Fasaha. Al'umma sun bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan sulhun da aka samu tsakanin Hamisu Breaker da Adam Fasaha. A yayin da muka zanta da wasu daga cikin masoyan Hamisu Breaker da kuma masoyan Adam Fasaha. Ciki zaka nuna dangane da sasancin da aka samu tsakanin manyan mawaƙan arewacin Najeriya Adam Fasaha da kuma Hamisu Breaker.
A gaskiya dai mu mun yi farin ciki duba da cewa baya abokai ne tunda suka tashi, aminan juna ne ma zan ce. Kuma mun yi farin ciki kawai dai sharrin shi ɗin ne gifta a ciki, kuma tsakanin ɗa da uba ma akan iya samun wannan matsalar. Mu yanzu
Sai saboda muna farin ciki da wannan sabuwar shekara kuma da Adam Fasaha da suka haɗa kansu, hakan ya yi kyau. Muna ƙara Allah ya ƙara ɗaukaka da nisan kwana, Allah ya ƙara basira.
Gaskiya muna yi wa Adam Fasaha da Hamisu Breaker fatan alkhairi da wannan sulhun da suka samu. Allah ya kiyaye gaba. Allah ya
Farin ciki zaka nuna dangane da sasantawar da aka samu tsakanin manyan mawaƙan arewacin Najeriya Hamisu Breaker da Adam Fasaha.
A gaskiya dai ba abin da za mu ce sai dai mu gode Allah dangane da wannan sasancin da aka samu tsakanin Hamisu Breaker da kuma shi Adam Fasaha. Saboda gaskiya, saboda ai Bahaushe ma ya faɗa, Bahaushe ma yakan faɗa ya ce tsakanin harshe da haƙori ma akan Allah. Kuma mu masoyansu ne, muna jin daɗi a lokacin yayin da duk lokacin da muka ji waƙar shi, musamman Hamisu Breaker da shi da Adam Fasaha ɗin. Muna matuƙar
To a cikin su wanne ne gwaninka?
Ai kowa ma gwanina ne, dukansu muna jin su, muna jin daɗi. Sai dai mu ce mun gode Allah kai, sai dai mu ce mun gode Allah, kuma muna musu fatan alkhairi. Allah ya kawo, Allah ya kare mu daga sharrin shaiɗan ya.
Gaskiya mu dai mun yi farin ciki game da sulhun nan da aka yi, domin wannan sulhun shine alkhairi. Babu abin da ya wuce alkhairi a rayuwar nan. Gaskiya mun yi farin ciki game da wannan sulhun da aka yi, domin masoyansu ne. Allah ya ƙara haɗa kansu, Allah ya ƙara ba da zaman lafiya, ƙara haɗa kansu. Amin amin.
Na yi farin ciki da wannan sulhun da aka yi, kuma ina yi wa Adam Fasaha da Hamisu Breaker fatan alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya ƙara haɗa kansu.
Gaskiya mun yi farin ciki da wannan sulhu da aka samu tsakanin Hamisu Breaker da Adam Fasaha. Muna musu fatan alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Barka da zuwa tashar Himma TV. In yau ne farkon zuwanka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin.